Kuma muna jajanta ma 'yan uwanmu Kiristoci wannan abu da ya faru. Wannan hali da ke faruwa a ƙasar nan alama ne na cewa su shugabanni fa su yi hankali. Wallahi yana nunin alaman mulkin su zai ruguje ne. Su waɗannan bayan Allah da suke wannan guri, yawanci sun fito da nufin su nemi abincin ne su kai gida, amma Allah bai sa za su koma ba. Lokacin Jonathan an taɓa samun wani lokaci da a Abuja za a ɗauki sababbin ma'aikata, recruitment za a yi na immigration. Aka yi turereniya, wasu mutane suka rasu. Ba zan iya tuna namban mutanen ba, amma duka daga shugaban ƙasa na yanzu, shi Tinubu, da shugaban ƙasa na baya Buhari, da duka 'yan kasaginsu da 'yan koransu. Nasiru Rufai a lokacin kusan duk minti 15 sai ya yi posting, "Najeriya ana tsananin talauci, gashi gurin neman aiki mutane an yi turereniya an mutu." Ya ɗauko hoto, ya ɗauko ƙarya, ya ɗauko gaskiya ya sa. Don haka aka yi. To yau sai gashi a awa 24, ko in ce awa 48, irin wannan abin ya faru. An yi a Okija, mutane kusan 28 sun rasu. An yi a Ibadan, mutane kusan 40 ne ko 20 da wani abu ne, su ma sun rasu. An zo an yi a wannan da aka yi na Abuja. Amma abin takaici, waɗanda suka zagi gwamnatin Jonathan da aka yi wancan turereniya, yan sun ja bakinsu sun yi shiru saboda munafunci. Idan akwai alamar yunwa akan gurin neman aiki har ai turereniya a mutu, to babbar alamar yunwa ta fi akan turereniyar neman abinci. Don Bahaushe ya ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Duk wanda kaga ya je waccan turereniyar na neman aiki, to ya ƙoshi, yana ƙoƙarin neman wani abu ne. Amma da yawa malamai sun yi shiru, ba su ce komi ba. Wasu malamai dama, kamar musamman ni irina, ana ganin ina magana na goyon bayan Kiristoci ko? Da yawa haka suke gani, ina magana na goyon bayan Kiristanci da Kiristoci. Saboda haka ba za su yi magana ba. Kuma wannan abu ne da ya kamata a yi magana, domin abin da ya faru da Kiristocin nan, ‘yan uwanmu ne, ko mun so ko mun ƙi, abokan zamanmu ne, ko mun so ko mun ƙi. Kuma abin da ya shafi rayuka, ko da ran dabbobi ne, abin a jajanta ne. Lokacin Jonathan kun zagi Jonathan, an yi turereniya wurin neman aiki. Yanzu a ƙasa awa da awa 48 mutane kusan 100 sun rasu a turereniyar neman abinci. Waɗanda suke ganin ba za su jajanta ba daga ɓangaren mu musulmi, ya kamata su sani taban da ke kan waɗanda ake kira da suna Kiristoci na bara, namu ya fi nasu wallahi. Mu ne symbol na bara, ko ka so ko ka ƙi. To a yanzu halin da ake ciki kenan. Ɓannar da ake a ƙasa yanzu, kasafin kuɗi da aka yi na ƙarya na kwannan karan, an ce an kasafin kuɗi tiriliyon 40 da wani abu. Amma tiriliyon 40 da wani abu, tiriliyan 10 sha kusan uku bashi za a biya, tsohon bashi. Sannan a cikin ragowar za a ciwo wani sabon bashi kusan tiriliyan 20 da wani abu. Saboda haka abin da ake kashewa a ƙasar yanzu, in Najeriya na kashe ₦1,000 kullum ne, to ita kuma abin da take samu bai wuce ₦250 ba. Ba dole a ta shiga musiba ba? Shugaban ƙasa da mataimakin shi za su yi tafiya a cikin wannan kasafin kuɗin, kusan kowane wata abin da za su kashe na tafiye-tafiyensu su kaɗai fa, banda na ma'aikatu. Tunda akwai sakataren gwamnati ma zai hau private jet inda za shi, shugaban sanatoci zai hau, shugaban majalisar wakilai zai hau, matar shugaban ƙasa za ta hau. Waɗannan a na shugaban ƙasa da mataimaki, su waɗannan da immediate family ɗinsu, kusan kowane wata za su kashe kusan kowane wata biliyan 1 ne zuwa sama a jirgi kawai, a ƙasar da ake yunwa, a ƙasar da ake cikin wannan hali na wahala. Amma mutane ba sa so a faɗa. To amma fa su sani, wallahi alƙawarin Allah sai ya tabbata.